Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 37. Ita ko Humaira a waje ta tsaya tana rarraba idanu. So take ta ga mai kiran nata. Assalamu alaikum. Ta ɗan rintsa idanu ta buɗe don ta san Baba Umar ne. Ta dube shi da ɗan murmushin yaƙe ta amsa. Ni ke kiranki, zo mu je daga can mana. Ya yi mata nuni da ƙarƙashin bishiyar darbejiyar gaban gidan. Ta ɗan dubi wurin majalisar su Baharu. Hira suke abinsu. Ta ƙarasa gabanta na dukan tara-tara. Ta san maganar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ta san abin da take gudun ji ne za ta ji. Ya soma da ‘yan zantuka kafin ya furta mata yana santa. Tuƙi yake cikin nutsuwa. Fuad na gefensa yana bin waƙa da ke tashi a motar. Shi ko da zarar ya tuno text ɗin Humaira a kwanakin nan sai ya ji ransa ya fari. Komai ya riga da ya wuce a ransa. Burinsa ya tozali da ita kawai. Yana faka mota idanunsa ya masa wani mugun gani. Fuad ya ƙara ƙura idanu yana murza su, yana duban inda Humaira ke tsaye da wani mutum kaman buzu. Humaira ce can wai? Wannan Balarabe ne ko buzu? Ya furta da son taya Adam tantancewa. Bai ji buɗewar ƙofar Adam ba, sai ganin sa ya nufi inda suke tsaye. Ya yi saurin duban mazaunin Adam ɗin, sai kuma ya biyo bayansa. Humaira wacce ta rasa amsa da za ta ba Umar da ya ce ta amsa shi. Tun tsayuwar mota da irin yadda ta haska fuskokinsu, ta ji kamar ta saki fitsari. Wannan fa, Baba Umar ya furta yana ƙarewa Adam kallo, sanda ya matso wurinsu. Kamar mai raɗa ta ce yayan Amira ne. Kasancewar ya san Amira, ya gane. Hakan ta sa ya miƙa Adam hannu sadda ya iso. Adam ya fuska ya kau da kai, gami da mai da idanunsa ga Humaira. Ba tare da ya amsa gaisuwa ba ya ce ke, me kike a nan? Da izinin wa kika fito? Za ta yi magana ya daka mata tsawa da ya gigita ta. A guje ta shiga gida, ya bi bayanta. Wa da ya ƙaraso yana ƙarewa Umar kallo. Bayan sun gaisa ce sai fa haƙuri, shi ne wanda za ta aura. An sa musu rana. Umar ya ji abin bambarakwai. Ya yi murmushin yaƙe. Inno ba ta faɗa min haka ba. Ban kuma ji ba, da ba zan nemi soyayyata ba. Ku yi haƙuri. Fuad ya jinjina kai, sai dai ya sha jinin jikinsa. Ya aka yi san Inno? Ko ɗanta ne? Ya ƙarasa gyara fakin ɗin motar ya fito, ya nufi wajen su Baharu. A nan yake jin ko wane ne. Sai ya ji kunyar ƙaryar da ya mishi, amma dai kusan hakan ne. Amira masu zance, ganin Humaira a guje suka tsaya tunanin lafiya? Shigowar Adam zauren ne ya sa Amira arcewa ita ma cikin gida. A tsakar gida Adam ya tasa masifar dan me za a bar Humaira ta fita zance. Shi baya son tana kula kowa yanzu. To wai Adamu kai zaka aure ta ne? Faɗin gogo da ta cika ta yi fam. Gaskiya da alama 'yar gida za a yi, faɗin Inno tana dariya. Sai a sana Adam ya lura da jama'a gurin, har da Nuriya surukarsa. Kunya ta sa ya fice da sauri bayan ya gaida su Inno. Dariya sosai ake mishi. Shigowar Fuad yake sake ba su labarin abin da ya faru. Umar ne ai, ɗan wurin Fatima, cewar Hajiya Hafsatu. Inno dai ta yi shiru. Za ta so haɗa zuri'a da Maryam. Sai dai ya zama dole ta dakatar da Umar kada ya kawo ruɗani. Ya haƙura tunda shi ya zo daga baya. Humaira dai na ɗaki tana leƙe ta windo. Tsoron Adam take ji. Dafa kafaɗarta da Amira ta yi tsorata ta. Suka dubi juna sai kuma suka tuntsire da dariya. Kowace na yi wa ‘yar uwarta dariyar mugunta. A ranar Hashim da kansa ya zo ya tafi da matarsa bayan malam ya musu nasiha. Washe gari ko aka kai Bilkisu Kano gidan Alhaji Abdulkarim. Nan suka ga duniya. Abin har ruɗa su yayi, dan ba su zaci kuɗin Alhaji Abdulkarim ya kai har haka ba. Kowa ya mata fatan alkhairi da fatan kasancewarsa mijinta har mutuwa. Da wannan dattawan suka jiyo zuwa Yobe. Bayan wata 6, miƙa gami da sakkuwa daga kan gado. Wayar ta wacce tun a cikin bacci ta ji ƙararta ta jawo. Da murmushi ta yi ƙoƙarin ɗagawa, sai dai kafin ta kai ga hakan ta katse. Yaya Adam ne, ɗan beautiful. Hankalinta ya kai ga hasken text ɗin da ya turo. Kalamai ne masu daɗi game da birthday ɗinta. Shafta manta yau take cika shekara 16 a duniya. Murmushi ta ƙara wanda ya bayyana dimple ɗinta. Wani kam Humaira ba za ki fito ba sai na zo? Shikenan mutum idan ba shi da sallah sai ya kwanta ya ta bacci? Ta ji muryar mama sanda take nufo hanyar ɗakin. Da sauri ta miƙe ta ajiye waya ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin doguwar riga 'yar kanti, kalar kofi, wadda ta dace da kalar fatarta, ta yi mata kyau matuƙa.
Ta fito falon tana kallon mahaifiyarta. Mama ta harare ta, ta yi murmushi ta ƙarasa ta gaida ta. Faɗa ta mata akan yawan bacci mara amfani. Adam ma ya kira yana neman ki a wayata, na ce mishi bacci kike, sai ki kira ki ji. Kunya ta ɗan kama ta, tuni Maryam ta fahimci alaƙar su, don har Hashim ma ya sani. Murmushi kawai ta yi, gami da mata umarnin zuwa ta ci abinci. Ta miƙe da sauri ta bar wurin, ta yi hanyar kicin. Tana shiga ta danna wayarta da ke faman ƙara tun tana gaban mama. Haba gorgeous, me na yi ne? Yadda ya magana a shagwaɓe kamar yaro ya bata dariya. Kamar dariya kike ko? Ta toshe baki gami da girgiza kai kamar yana ganinta. Mm, ai shi kenan. Na gaji fa wallahi. Zan zo kawai na faɗa an kula ɗaura mana aure. Ba zan iya ba gorgeous. Shekara nawa ba aure. Yanzu kuma auren nake so. Murmushi take tana wasa da jelar igiyar gaban rigarta. Na baka dama ɗan beautiful. Are you serious? Ta yi ‘yar dariya. Yes. Ya yi hamdala. Nan kuma aka buɗe fagen kalaman soyayya masu daɗi. Sati 2 bayan haka, ba zato ba tsammani tana sashen Anti Khalisat, tana yi wa Jidda tsifar kai, suna kallon wani Indian film mai suna Lakshmi. Hawaye sosai Humaira ke yi tana sharewa, don yarinya ba ƙaramin tausayi ta bata ba. Sallama sama bata ji ba, sai gani ta Jidda ta miƙe a guje ta yi wurinsa. Ta yi saurin kallonsa, dariya yake da mamakin hawayenta. Ya ƙara kallon tibin, ya kuma dube ta. Kar ki ce min fim ɗin nan ne ya sa ki kuka gorgeous. Ta turo baki game da share fuska, ya yi daidai da fitowa Anti Kalisa daga ɗaki. A'a, dakta saukar yaushe? Ya ƙara so ya zauna gefen Humaira yana gaida ta. Ban jima ba anti, wannan yarinya kuka fa take yi wa fim. Dariya Anti Kalisa ta yi. Kaɗan ma kenan in dai aikin Humaira ne. Kuma abin haushi ta kalli fim ɗin nan ya fi a ƙirga. Duk kallon da za ta yi sai ta zubar da hawaye kamar ibada. Suka yi dariya, Humaira ta cika ta yi sintim, sai ta miƙe da zumma barin wurin, ai ko ya riƙo gefen rigarta. Dawo ki zauna. Anta aure fa zan yi. Da gaske Adam? Yana kallon Humaira na zare ido gami da ƙoƙarin guduwa. Ya kuwa ƙara damƙe rigarta, a dole ta dawo ta zauna. Insha Allah, ga matar ta nan. Ya nuna Humaira da ido. Farin ciki ya cika zuciyar Anta Khalisat. Ta yi masa fatan alkhairi. Bayan shigar ta ɗaki ya dubi Humaira duban soyayya. Fushi? Yanzu ban burge ki ba da na tona asirinmu? Aure fa za su yi mana. Ta harare shi, shi kuma ya ɗaga mata gira yana murmushi. Ita ma ta yi murmushi, sannan suka nufi sashen mama. Ita ce da aiki, don haka tana sashen ankul. Ya dubi Humaira, zo ki raka ni, kin san fa na zo faɗa musu alaƙar mu ne. Ta noƙe kafaɗa tana murmushi, shi ma ya limshe ido yana maida mata martani. Kafin ya buɗe ya nufi ɓangaren Ankul Hashim. Mama da Ankul Hashim ba su ji wani mamaki sosai ba, suka sa wa abin albarka, har Ankul Hashim na faɗin ba za a ɗau dogon lokaci ba. Wannan ya fi komai wa Adam daɗi. Kamar wasa magana ta je gurin su malam. Ba ɓata lokaci aka ajiye magana nan da wata ɗaya. Fu'ad ma ya zo da tasa matar da yake son aura, Salima. Sai kuwa Shirim da Amira, da ta je Kano gurin mahaifiyarta. Abin yi wa iyayen daɗi. Haka yanke haɗa auren nasu gaba ɗaya lokaci ɗaya, bayan an samu dangin mahaifiyar Humaira da zancen. Su kansa abin ya musu daɗi. Nan kuma aka hau shirin biki sosai. Hashim da kansa yi wa Adam lefe, aka kai Kano hannun Hajiya Karime. Wannan girmama sun da aka yi ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Takanas Humaira ta koma gidan Nura, wurin matarsa Kausar. Ita ce ta tsaya tsayin daka gurin gyara mata jiki da shirya ta yadda ya kamata. Amira ma nan ta zo tare da Salima. Ta haɗa su gaba ɗaya ba nuna bambancin komai ta shiga gyara don dama sana'ar ta ce. Kafin sati 4 sai ga amare fatarsu ta sauya sun yi wani kyau na ban mamaki. Tsakaninsu da mazajensu sai ta waya. Nan ma har ƙorafi suke akan dan me za a hana su zuwa gare su. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Biki ya gangaro. Jamila bata samu damar zuwa ba, dan a sannan ita ma amarya ce a gidanta. Su Fa'iza su ne ‘yan uwa kuma ƙawayen amare. Kamu da yini gaba ɗaya aka haɗa a wani ƙawataccen event center mallakiyar Rufai da Umar. Amare sun ci adon kayan Fulani kalar blue black. Idan ka gansu sai ka ƙara kallon su tsabar kyau. Ƙawayensu kuwa suka yi shiga fararen kayan Fulani. Iyakar kyau sun yi abin su tsaf. An yi taro lafiya kuma an watse lafiya. Washe gari da safe aka ɗaura aure. A gidan Umma Bilkisu aka yi taron. Idan ka ga Umma sai ka rantse wata matar gwamna ce tsabar mulmulewa da ta yi da kyau. Ta ci uban shadda faraƙal, ta yi adon zinari. ‘Yan uwanta banda hamdala da san barka babu abin da suke.
Hatta Yaha, wacce ta dawo wurinta da zama, ita ma ta yi kyau tsaf. Kowa ya ganta ya san tana cikin kwanciyar hankali. Da dare aka shirya tafiya dinner party. Farida Beauty aka ɗauko har gidan Umma Bilkisu. Na amaran suka kwana, ta fente musu fuskokinsu da kwalliya. Suka yi shigar lemon green da silver. Sun yi kyau ba ɗan kaɗan ba. ‘Yan mata duk sun yi gaba, ya rage sai amaran. Suka fito falo don tafiya bayan zuwan angwaye. Umma da ta ci adon leshi ɗan ubansu, ta yi wata ƙiba ta murje kamar ba ita ba. Kai ka ce tunda take bata taɓa sanin wata aba wai wahalar rayuwar aure ba. Murmushi kawai take ganin kyan da suka yi. Mahaifiyar Salima ma murmushin take. Dan wata zabiya ta shiga guda. Suka ƙaraso suka yi wa iyaye sallama don tafiya. Inno ta ƙara feshe su da turarurruka sannan suka wuce. Motoci uku ne. Dr. Ibrahim ya buɗe Humaira murfi ta shiga. Salima ta shiga ta Fuad wanda Haidar ke tuƙi. Sai Amira a cikin ta Shirem. Haɗa ido suka yi sai kuma suka kasa janye ƙwayoyin idanunsu. Kamar su ina gaisuwa, muryar da ta Ibrahim ta katse su. Ta hanzarin kauda nata idanun ta gaida Dr. Ibrahim. Hannunsa ta ji a ƙugunta ya riƙe ta gami da murza kaɗan. Ta dube shi a tsorace, ya bi ta da wani kallo da ya kashe mata jiki. Kayansa farare ne ƙal, kyau kam ya yi mata ba ɗan kaɗan ba. Duk ƙoƙarinta ya ƙi sakinta, ƙarshe dai ta haƙura. Haka ya ta shafa ƙarshe ya sake ta, ya riƙe hannunta na dama yana murzawa. Shi kaɗai ya san me yake isarwa. Haka ita ma tana jin saƙonin na zaga sassan jikinta. An yi dinner lafiya an watse. Ko da suka koma gida, sai da Dr. Ibrahim ya fito a mota ya ba su wuri. Kamar jira yake koya matso gami da jawo haɓarta, ta kalle shi. Sorry, yau an gajiyar min da ke da yawa ko? Ta rintsa ido jin yadda ƙirjinta ke bugu da sauri-sauri. Ya sa hannu aljihu ya fito da cingam ya dube ta. Kin tuna wannan? Ta buɗe idanunta ta sauke akan abin da yake nuna mata. Ba ta san lokacin da murmushi ya ƙwace mata ba. Cingam na tuna mishi da farkon ganinsa da ita da yadda ta bashi. Ya faɗa mata ya fi so nawa. Gyaɗa kai ta sadda ya sakar mata haɓa. Murmushi ya ɓare leda. A bakinsa ya saka yana tauna, sannan ya rungumo ta gaba ɗaya sa mata a baki, ya tsotsi bakin sa ransa. Wani irin shock take ji. Abin ya fi ƙarfin tunaninsu gaba ɗaya. Ratsa duka sassan jikinsu yake, suna ƙara son jin kasance a wannan yanayin har abada. Jikinsa har rawa yake, kasancewa dukkaninsu faran shiga ne. Ƙwanƙwasa gilashin motar da Dr. Ibrahim ya shi ya katse dukkanin hanzarin Adam da ke ƙoƙarin wuce gona da iri. Man, dare fa na yi. Gilashin motar masu duhu ne, ba a hangen na ciki daga waje. Oke, ya furta ciki-ciki, don ba shi da tabbacin ko daktan ma ya ji. Ya gyara mata zaman mayafinta yana murmushi. I love you. Ta kashe shi da kallonta mai hargitsa dukkanin tunaninsa. Ya limshe idanu yana matse hannunta cikin nasa. Da dabara ta zare gami da buɗe murfin mota. Sai da safe. Zan kira. Ya ce ba tare da ya amsa sallamar ta ba. Ta gyaɗa kai ta fita da sauri-sauri. Ya haura ya koma gefen da Dr. Ibrahim ke zaune gami da sakar masa hon. Dr. Ibrahim ya buɗe gaban mota ya shiga yana hararsa. Suka yi dariya. Daga kai har ƙanin naka ban san irin ku ba fa. Yanzu Haidar ya kira ni wai wallahi ka kira ka tsawatar wa Fuad. Dan ya dage gidansa zai kai sa da matarsa. Jin hakan Adam ya miƙe zaune sosai. Are you serious? Bai jira amsa ba ma ya ɗauki wayarsa ya kunna. Kiran Fuad ya tsawatar mishi, shi kuma ya shiga bashi haƙuri game da tabbatar masa ma sun taho gidan. Daga nan ya kashe wayar. Abin kuma sai ba su dariya. Sai ka dara da shiriritar Fuad. Ko da dai shi kansa Adam ɗin ji yake ina ma zai iya tafiya gidansa da da gorgeous ɗinsa. Washe gari da safe aka miƙa Humaira gidan iyayen Haisam. Nasiha mai ratsa jiki suka mata. Daga nan aka ɗauke ta zuwa wurin Profesa da Hajiya Rashida. Nan ma nasiha ce wacce ta sa ta kuka, ganin har misali ake mata da irin haƙurin mahaifiyarta. A ɓangaren Amira ma, Umma ta sa ta a ɗaki ta nuna mata cewa aure ɗan haƙuri ne. Da a ce ban yi haƙuri da rayuwar da na fuskanta a baya ba, ba zan kai wannan matsayin ba. Ki sani bautar Ubangiji za ki je yi. Kar ki zama mai wasa da sakaci da dukkanin abin da aka ce ibada ne. Ki yi haƙuri da dukkanin kalar rayuwar da za ki fuskanta a gidan aurenki. Bar ganin shirin matsayin ɗan uwa, wanda a rayuwar gida kika raina ko ki ɓata mishi rai. Yanzu ya wuce haka, Amira. Ina miki fatan dukkanin alkhairi a zaman aurenki da ke da ‘yan uwanki. Allah ya miki albarka. Kuka sosai Amira ta yi, daga nan ta wuce sashen Alhaji Abdulkarim, mutum wanda baya bambanta su da ɗansa. Kamar yadda Umma ta riƙe amanar ɗansa da zuciya ɗaya ya zama kamar ita ta haife shi. Ya kuma zama aminin Amir, ba su rabo da juna.
Adam da Fu'ad tare Umma ta yi musu nasiha bayan an tafi kai amare. Ta nuna musu misalai da dama na rayuwarta, wanda ya fama musu mekin da ba zai taɓa goguwa a ransu ba. Ƙarshe ta roƙi alfarmar su yafe wa mahaifinsu, in kuma an kwana biyu su je su ziyarce shi. Ba su ja da maganar ta ba, suka amince don faranta ranta. Alhaji Abdulkarim ma ya musu nasiha irin ta uba ga ɗansa, suka ƙara jin ƙaunar mutumin. A komi nasu yakan ba su shawara. Wannan ya ƙara tabbatar musu da cewar mahaifiyarsu ta yi sa'a a rayuwa. Da sallama ya ƙarasa ɗakin. Murmushi ya gani yadda ta rakuɓe a ƙarshen gado tana kuka har da shashsheƙa. Ya ƙarasa gami da ajiye leda hannunsa, sannan ya fita ya rufe ƙofofin gidan ya dawo. Mayafin ya ɗaga gami da cusa kansa a ciki. Share mata hawayen yayi. Ya tallafo ƙeyata, goshinsu ya haɗu wuri guda. Shiru yana sauke numfashi tana taya shi. Ki yi haƙuri Humaira, insha Allahu zan riƙe amanarki a zamantakewa. Insha Allah Adam zai miki adalci daidai gwargwado. Ba kuma zan zame miki rumfar kara ba. Ya yaye mayafin suka dubi juna sosai, sannan ya jawo ta ya kwantar da ita a kafaɗarsa. Ta yi lamo game da limshe idanu. Nasiha ya mata akan su zauna lafiya da kare haƙƙin juna. Ƙarshe ya taimaka mata zuwa ban ɗaki, ta ɗauro alaula, shi ma ya tashi. Bayan sun yi sallah ya ciyar da ita kaza da yogurt mai sanyi, sai ruwa. Daga nan kuma labari ya sauya. Adam ya san wace ce Humaira. Suka kafa tarihi mai daɗi, wanda mantawa zai musu matuƙar wuya. Je suke kamar su haɗiye junansu tsabar so da ƙauna. Ya sa ta dariya ya kuma sa ta kuka, ya rarrashi a basa. Banda hamdala babu abin da yake ga Ubangijinsa. Jerowa suka yi su uku har cikin gidan yari. Suka zauna suna jiran a kawo shi. Jim kaɗan ya iso wurin. Kallonsa suke. Wannan karan an gyara mishi su masa an rage ta. Idansa ɗaya baya gani sosai, ɗaya kuwa gar sake kallon su. Ko daga bacci ya tashi ba zai mance fuskar yaran nasa ba. Ya zauna ya miƙa hannu sai kuka. Adam da Fu'ad lokaci guda suka damƙe hannun nasa suna nasa hawayen. Komai ya wuce a wajensu. Ya ci gaba da roƙon gafara, suka nuna ba komai. Amir kuwa kallonsa yake cike da tausayi. Ya nemi gafararsu, don tun suna yara har girma bai taɓa damuwa da su ba. Suka nuna sun yafe, can kuma suka shiga hira. Har suka sa ya sake da su ya bar ɗari-ɗari, da za su tafi sai ya ji kamar ya bi su. Ya aika saƙon gaisuwa gurin Bilkisu. Haka suka rabu da shi kamar kada su tafi. Tausayi sosai yake ba su. Sun yarda, idan dai mutum ya haife ka, to akwai ɓoyayyar ƙauna ko yaya ce. Bayan shekaru 3. Abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da rasuwar Salma a gidan yari. Halima kuwa ciwo ta kwanta sosai, a ƙarshe aka tabbatar da ta kamu da ƙanjamau. Wannan ta sa Hanan ta ƙara tsorata da lamarin Ubangiji, ta riƙe auren ta gam. Da a yanzu sai da dole ya sako ya nuna mata kulawa da ƙauna, ganin ya rasa Hanifa har abada. Bata kuma cire a ranta cewar zai fasa auren nan gaba ba. Ta dai gode wa Allah da ya cire ta daga layin mata mazinata. Abin da ta haifa dama bai rayu ba, bayan aurensa ta ƙara haihuwar ɗa namiji, ya ci sunan Malam Iliyasu. A ɓangaren Hajiya Murja kuwa, dan abin da ya faru da sa Halima sai ya zame mata ishara. Ta watsar da makamanta na zuwa wurin boka, ta riƙe mijinta da zuciya ɗaya, sai dai tana fuskantar ƙalubale iri-iri. Tun mutuwar Salma inna ta kwanta rashin lafiya, wata 3 tsakani ita ma ta rasu. Wannan kaɗai ya ƙara tsoratar da mutanen gidan su Salma. Sun tabbatar da abin da ya farko to zai yi ƙarshe. Sai hakan ya zame musu darasi babba, ganin yadda duk takamar inna a gidan da nuna isarta ita da ‘yarta Salma. Yau gashi nan babu su a duniyar baki ɗaya. Hayatu ya tuba ba kaɗan ba, wannan ta sa yaransa kula da shi sosai da kuma ziyartarsa akai-akai, dudan su nuna mishi da gaske komai ɗin ya wuce. Rayuwa kenan. Yarinya ke gudu tana bin yaro tana kuka, iyayen da ke gefe suna aikin shan ruwa kasancewar lokacin azumi ne. Humaira ce ta soma ankara ta kwala kira. Na'im! Yaron kyakkyawa da shi ya jiyo da ɗan firgici, sannan ya jifa da ‘yar tsana. Humaira ta yunƙura don ta je ta jibge shi. Adam ya take gefen rigarta ta koma ta zauna ba shiri. Za Amira na dariya. Baki isa ba. Na ga in na barki wata rana sai kin nakasta min ɗa. Ba ya girme ta ba? Gudu yake koya mata. Fuad ya saki baki. Haba bros, mai sunan Umma ce fa. Kana son kai da yawa, wato dai naka naka ne. Adam ya harare shi. Ka fita ido na Fuad. A zamanin nan kowa nasa ya sani. Zo nan my son. Ya ƙara shi yana miƙa Na'im hannu. Yaron ya yunƙura zai taho. Suna haɗa ido da Humaira ya kasa sakamakon hararar da ta zabga mishi. Adam ya dariya yana kwala mata cokali a kai.
Wallahi ki fita daga idona ke ma. Na lura kina matsa yaron nan. Idan ba kya son shi, zan nemo mishi sabuwar anti. Kishi ya motsa Humaira. Amira da Salima suka gimtse dariyar da ke cin su, sanin hali. Ka nemo mishi kaka ma ba anti ba. A yanzu ka tsufa, ba budurwar da za ta aure ka. Saka tuntsire da dariya, banda ita da ta cika ta yi fam. Haka kike gani? To ko za a gwada ne? Ta yi kwafa. Idan wannan wasan ne ya sabar mata da shi, burinsa ta yi ta kumburi tana mai da martani, shi kuma yana sheƙa dariya. A ƙarshe da kyar ya rabu da ita suka ci gaba da ciye-ciye bayan tafiyar su Fu'ad. Ya ja matarsa jiki ya kashe ta da soyayya kala-kala gami da bata haƙuri. Komai na rayuwa ya sauya musu. Azumi yana da kwana 15 suka ziyarci ɗakin Allah. A nan Humaira ta ƙara samun ciki. Adam ji yayi kamar ya lashe ta. Ta zamar mishi haske a rayuwarsa ta ko'ina. Daren ya nuna mata soyayya ba ɗan kaɗan ba. Ya lalabi kunnenta gami da mata raɗa. Gorgeous, kin zama min haske cikin duhu. Ko da yaushe ƙara son ki nake. Madalla da mace ta gari. Allah ya bar mu tare har abada, ya raba mu da cin amanar junanmu har mutuwa. Ta yi murmushi gami da juya ta dube shi. Lokaci guda ta haɗe bakunan su wuri guda, wanda ya ƙara susuta shi ya ruƙunƙume ta. To alhamdulillah. Duka-duka da haka labarin Rumfar Kara ya zo ƙarshe. Sai mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun haɗu da ku a labari na gaba.